Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba duk kullun, yau ma muna ɗauke da ɗaya daga cikin shahararru, ko mu ce waɗanda suka samu ɗaukaka a jihar Katsina, wanda irin shekarun baya ba a san da su ba, lokaci guda sai aka ga sun kunno kai. Idan ba damuwa, baƙonmu, muna so masu kallon mu su ji sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Umma Waziri, kowa ma dai ya san ni a garin Katsina.
Ok, kowa ya san ki, amma ni aka ma ban san ki ba sosai.
Kamar ya?
Eh, kin ce kowa ya san ki. In aka ce an san kowa kuma irin an san shi kowa ko ina da an ga ka za a gane ka. Me ya faru ne na ga kina ta wannan irin kuma baki son yi ma masu kallon mu bayani akan ki?
Ba komai.
Ok, ko ba ke kaɗai ba ce?
Kamar ya?
A to ai kin san irin abubuwan naku na shahararru na manyan yara, misali wani lokacin za a ga ku ne, wani lokacin a ga ba ku ba ne.
A'a, ni ce.
Ke ce. Ok, ina so ki dan mana dan takaitaccen bayani akan ki, ko mu ce dan takaitaccen tarihi da akan ki. Shin Umma ina ta karatu, ina aka haife ta, ina ta tashi?
Ta. A farko dai na yi primary school ita a Kiwe.
Kiwe, ok, makarantar kuɗi. Confirm.
Na yi secondary school ita a Kiwe.
Oh. Ok.
Sai mai ka tambaya.
Ok, da kika gama Kiwe ɗin baki wuce gaba ba?
Na wuce mana.
Ina kika tsaya karatu?
FCE.
FCE, daga Kiwe sai aka wuce FCE. Ok, to masu kallon mu, kun ji dai Umma Waziri ta karatunta a Kiwe, amma bayan Kiwe ɗin bata birki irin su Maryam Abacha ba sai a FCE. So kin gama FCE, kin anshi kwalinki?
Gaskiya a'a.
To, yanzu dai masu kallon mu, kowa ya sani in aka ga Umma Waziri an san Umma Waziri waye yarinya ce. Yaushe Umma Waziri ta samu wannan ɗaukaka? Muna so ki ma masu kallon mu bayani akan ɗaukakar da kika samu. Yaushe kika same ta?
Ban gane abin da kake nufi.
Irin yaushe aka san Umma Waziri? A da idan kika fito ba wanda zai kalle ki, da ganki irin ba ma kamar irin an ga shara haka ko wani abu, yanzu kuma da an ganki an san wannan Umma Waziri ce. Ya aka kika samu wannan matsayin? Kika ga kanki a wannan matsayin?
Kawai ɗaukaka ce.
Ɗaukaka kamar ya? Wani irin abu kike yi? Na san ke ba comedy kike yi ba, ke ba 'yan rawa bace, ke ba 'yan Kannywood bace, aka san ki?
Ɗaukaka kamar yadda na faɗa maka, ɗaukaka.
Ɗaukaka misali, ni ɗaukakake ne amma da yawa wasu san ni ba. Ke kuma aka san fuskan ki?
Tawa daban ce da irin taka.
Ok, saboda ke fara ce. Ok, kuma faran nan normal fari. Ok, shi yasa aka san ki fiye da mu. Ok, to wani irin kasuwanci kike yi?
Ina da shago.
Shago, wani irin shago muke siyarwa?
Turaruka.
Turare wani iri, irin na saidawa wanda ake fesa ma jiki?
Ba wa irin wanda ba na saida.
Ki mai masu kallon mu bayani, ba ni zaki mawa ba. Ki kalle su ki gaya masu irin turarukan da kike saidawa da irin abubuwan da kike A ina kike siyarwa?
Ba kalar turaren da ba na saida. Shago na Sabon Layi.
A ok. To da yawa ni dai a sanin da na miki irin shekara ɗaya biyu da ta wuce a baya, wanda masu kallon mu suka yawan aiko da tambayoyi akan ki, suna cewa a kawo masu Umma. Suna so su ji ya aka yi Umma ta koma haka. Da Umma ai an san bata da jiki, irin mace ce irin wanda ya gani yana so. Amma yanzu kin sauya. Ya aka yi kika wannan ƙiba haka?
Hutu ne.
Hutu. Idan aka ce hutu, wani irin hutu kike nufi?
Yanzu an samu kuɗi.
Kuɗi. Duk a sana'ar turaren?
Iya.
Ah, ok. Kawai kina samun kuɗi kike ga kin yi ƙiba. Ba abin da kike ci ko ya akai?
Hutu kamar in ce ka samu kuɗi kana jin daɗi, ka gane?
Jin daɗi, wani irin jin daɗi ne? Kawai na samu kuɗi, eh, yanzu ana tura man 50,000 a account ina ko 100,000, in ji kawai ina jin daɗi, sai kawai in fara ƙiba?
A'a, ba irin.
Ko abu ne kike ci wanda ba irin mutane suke ci ba?
Ni dai ban ci ba.
To ki bayani yadda za su fahimta. Da yawa ke role model ɗinsu ce, suna so su zama Umma Waziri zuwa gaba idan sun girma. To ta wani hanya za su zama su ma?
Ban gane abin da kake nufi.
Misali, ki mana bayani me kike ci a kika zama haka.
Kamar ya?
Ki duba kumatunki da irin yadda kika koma cikin abubuwa.
Kawai na faɗa maka hutu ne.
Hutu ne kawai. Ba da ki so ki ma masu kallon mu bayani su fahimci abin da kike yi. Kamar haka ne ko? Ok, a sanin da muka yi ma Umma kuma mun san Umma da ƙawaye da zuwa irin wuraren shagali haka, Umma akwai ta da son shagali. Ya kai kwana biyu muka dan daina jin labarin ki da ɗuriyarki. Me ya faru?
Ba komai, kawai wannan ni na rage hawa midiya da sauran saboda yanzu an fara girma.
To Kin fara hankali. Da can duk babu hankali sosai. Ok.
Ko ma mai ka faɗa dai.
A ni ban ce wani abu ba Umma. Misali ni da na gaito ki saboda a hira da ke, za in gaya maki abin da ba daɗi. So abu na ƙarshe da nake so in tambaye ki, a cikin ƙawayen da ke tare da su, wace ce kuka fi shakuwa da ita?
Gaskiya yanzu babu.
A da fa?
Akwai su da yawa amma.
Faɗi ɗaya ki bar sauran, kawai ɗaya muke so mu ji.
Kawai a'a.
Masu kallon mu, ko kina da wani issue da wadda zaki faɗi sunanta ne? Babu. Tunda kin tsallake ba za ki yi wannan bayanin ba. Bari mu je game da samari. Yanzu kina da saurayi?
Me yasa ba kya soyayya?
Na daina.
A sanin da muka yi maki da kina da wani saurayi small iPhone wanda kika ce mamu a firan da muka da ke kwanaki, ko aure kika yi zaki fito saboda shi ki dawo ki ƙara auren shi. So yanzu shi yana ina?
I don't know.
Ki masa Hausa da za su fahimta, ba su gane. Mun san kiwo kika yi. Ki ga masu kallon mu ke kawai ina saurayin ki yake na da?
Baya nan.
Ya mutu ne ko ya akai?
Kawai yana da shi, bana son wannan tambaya.
A'a, dole ki ba mu ansa ai. Tambaya biyu muka yi miki kika tsallake. Na farko kin kasa faɗin ƙawarki, na biyu kin kasa faɗin saurayin ki. Me ya same shi aka yi kuka rabu?
Ba komai. Yana lafiya.
Kuna tare har yanzu?
Mhm.
Kina son abinki?
Mm.
Okay. Kuma yanzu idan ya ce zai aure ki, kin shirya auren shi?
Ba ma shi kaɗai ba.
A'a. To ai kuma kin ce ba shi kaɗai ba, kuma kwanaki kin ce mana idan kika yi aure za ki fito fa saboda shi. Saboda kin gaya mu dalilin bai dace mu gaya masu kallo dalilin da yasa kika ce za ki fito ba. Amma dai yanzu muna so ki mana bayanin da yasa kika ce ba za ki iya aure ba in ba shi ba.
Da kenan, amma a maganar yanzu ake yi fa.
Yanzu magana yanzu ake yi.
Mhm.
Za ki iya auren shi? Ki magana, ba cinye ki za a yi ba. Mutane na son su ji ansa daga bakin ki. A sani shi kina tare da
Duk wanda ya zo zan iya auren shi, ko ba zan iya aure ko ba ma shi ba.
Kenan za ki auri mutum wancan din ne ki fito ko ba za ki fito ba yanzu? Kin janye magana ki?
Ba zan fito ba. Eh.
Ah, okay. Yanzu kina tsaye yanda kike so ko babu shi?
Akwai su da yawa ma.
A magana ki da ta wuce kin ce ba ki son kowa ke.
Amma ni akwai masu suna ai.
Okay. Su ke son ki, ke ba ki son su?
Mhm.
Okay. Kuma kin ba da dama dai wannan magana da kika yi kada a yanke ta.
Eh mana.
A nuna ma duniya kowa ya gani.
Mhm.
Okay. Wani shawara zaki bayar masu tasowa masu ƙoƙarin su zama Umma Waziri?
Kamar ya?
Irin mata da ke ganin Umma Waziri a TikTok suna ganin ta matsayin celebrity, duk da dai mutane da yawa sun san ke din ba wata wannan bace, amma akwai wanda ke tunanin suna son su zama ke idan sun girma. Wani shawara zaki ba su?
Ni ban gane abin da kake nufi.
Yanzu misali kamar ni yanzu ina son idan na girma yanzu na dan wuce haka, a ce na kai matakin Dangote. Akwai wanda da yawa suna ganin suna son su zama Umma Waziri da sun girma. Wani shawara zaki ba yara?
Ka taso kana so ka nemi na kanka.
Okay, ita ma Umma Waziri haka ta yi?
Ba sai ka jira wani ya baka ba.
Umma Waziri haka ta yi?
Mhm.
Okay.
Ba sai ka jira wani ya baka.
Ki daga murya saboda duk wanda ma suke da connection da su su ji kin ce haka.
Ka zauna ka nemi sana'a, ba sai ka dogara da wani ba. Ka gani yanzu ban dogara da saurayi ya min abu ba.
Kowa ma.
Kowane saurayi ne.
Okay.
Ka gane?
Baki jiran kowa. Shikenan shawarar da zaki ba su?
Gaskiya na yanke wannan magana.
Okay, ban ji kin ce abi iyaye ba ai abubuwa. Ke ba ruwanki da wannan abubuwan? To ki masa bayani za su fahimta mana.
Kamar ya ma? Ai duk wanda ka gani yana bin iyayen shi sai dai a ƙara.
A ba kowa ba, akwai yan akuya.
To anda ba su san me suke yi ba kenan.
Kuma ke dai kin san me kike yi. To ki ba su shawara dai.
Uwa da uba su ne gaba a rayuwa, sai family ɗinka da sauran danginka.
Su ne gaba. Okay. To yanzu ana muka kawo ƙarshen wannan shiri da Umma Waziri. Duk da dai Umma Waziri mun ga alamun idanunta kamar tana jin bacci, na kasa gane me ke faruwa, kuma na gari yanzu kamar ƙarfe 3 ne na rana. Umma, za ki iya ban kwana da masu kallon mu, duk da dai na san bacci ke ji yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi, Katsinawa da ma wanda ke ji na can.
Fans ɗinki. A sorry da Allah masu kallon mu, na manta akwai tambayar da ta ɗan liƙe ma. Na so in yi maganan nan. Na so in yi magana. A shekara ɗaya da ta wuce, a ɗan yi haƙuri mun dawo baya. Kin yi wani posting kina ta godiya Manga Motors, Manga Motors, Manga Motors ya baki 206 ne. Amma ban taɓa ganin ki cikin mota ba sai a Napep. Me ya faru?
Allah ne bai ba.
Okay, dama bai ba da ba, din fake news ne kika ta yada.
An ba da, bata zo inda nake ba.
Okay, wasu aka ba suka cinye. Shi yasa ƙawayen ki kika ce ba za ki iya faɗin sunayen ƙawayen ki ba ko?
Ba na ce ba.
Su suka ci kuɗin. To masu kallon mu, ƙawayen Umma Waziri su suka cinye mata kuɗin motar da aka turo mata. Anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Mahangar Zamani tare da ni da bakon mu ta wannan sati, Umma Waziri. Mun gode sosai, mun gode sosai, mun gode sosai. Ba masu kallon mu kuma ba abin da za mu ce sai Allah ya muku albarka. Sannan kun dai ji abin da Umma Waziri ta ce, yadda kuka ga mun yankewa ku yanke a comment section. Mun gode sosai.
Kai kai.
Ya yanke shi.
Zai ka zo ka. Sunana Umma Waziri.
Ya haƙuri, ba a ji sosai, ki dinga daga murya.